'Yan kidnappers na ce muka cika shigo garinmu.
Da sun ka shigo sai sun ka yi mi?
Suka kashe min mamannina.
Da innaki da babanki da sun kashe su?
Dukka har dangin mamana.
To da ya an kai kin ka hito?
Sako ni suka yi suka ce in wuto.
Lokacin da kina hannun su sun maki wani abu ne?
Sun min wani abu.
Me sun ka maki?
Ciki na suka zubar da shi.
To wa suwa sun ka maki cikin?
To.
To yanzu kin san wasu, akwai wasu sauran ƴan uwanki da kin ka sani wanda abba su kashe su wa?
Duka duk sun kashe su, ba 'yan uwana a Sabon Birni.
Labarin wannan matashiya mai suna Aisha labari ne mai matuƙar tayar da hankali da kuma ban tsoro. Wannan yarinya 'yan bindiga sun shiga garinsu a Sabon Birni ta jihar Sokoto, kamar yadda ta faɗa a bakinta kimanin watanni 3 da suka wuce, inda bayan sun kashe kowa nata suka kuma yi garkuwa da ita, suka tafi da ita a cikin dajin da suke zama, wanda a can ne sun kai zanne da ita har na matsayin watanni 3. Ta bayyana da bakinta cewa sun tai mata fyaɗe, daga ƙarshe bayan ta yi ciki akan bugu ya sa cikin ya zube. Da ƙarshe sun sake ta duk da cewa gaban idonta aka kashe kowa nata, wanda hakan ne ya sa har bakinta da kuma hankalinta ya ɗan fara zautuwa. Wanda bayan ta samu kanta ne lokacin da sun ka sako ta, an ka kawo ta a tashar motar Gusau har aka kawo ta wurin 'yan Hisba na jihar Zamfara, suka kawo ta a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau jihar Zamfara, waɗanda a lokacin da aka kawo ta tana jina-jina cikin jini. Ta yi bayani dalla-dalla akan abun da ya kasance tare da ita, tare da kuma 'yar uwarta ɗaya tilo da ta sani a duniya da kuma inda za a same ta. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da wannan baiwar Allah a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau jihar Zamfara.
Me a sunanki?
Sunana Aisha.
Shekarunki nawa?
18.
Ƴar ina ce?
'Yar Sabon Birni.
Ƴar ina ce?
Sabon Birni, hanyar Ƙaura.
Hanyar Ƙaura, Sabon Birni ko? To me ya faru da ke ya?
'Yan kidnappers na ce muka cika shigo garinmu.
Da sun ka shigo sai sun ka yi mi?
Suka kashe min mamannina.
Da innaki da babanki da sun kashe su?
Dukka har dangin mamana.
To ke sai sun ka maki mi?
Kama ni suka yi, da suka kama ni na fi wata a hannunsu.
Kin wata nawa hannunsu?
Wata 3.
Wata 3 hannunsu. To ke ɗaya sun ka kama ko da ke da wasu?
Ni kaɗai.
Ke kaɗai sun ka kama. To da sun ka je can ne sun nemi a bada kuɗin fansa ne? Eh? Ba su yi magana da kowa cikin danginki ba?
Duka duk sun kashe su har dangin mamana.
To da ya an kai kin ka hito?
Sako ni suka yi suka ce in wuto.
Lokacin da kina hannun su sun maki wani abu ne?
Sun min wani abu.
Me sun ka maki?
Ciki na suka zubar da shi.
To wa suwa sun ka maki cikin?
To.
Su. To wurin me sun ka zubar da cikin? Hmm? Bugun ki suka yi ko me suka maki?
Buguna suka dinga yi.
Sun ka to wani abu kin kuma sun ka buge ki ko dai haka sun ka taɓa ki?
Haka nan.
Haka nan kurum. To da sun ka sako ki ya kin ka yi?
Takowa na yi na biyo hanya.
Kin ka biyo hanya. Yaushe sun ka sako ki?
Yau kwana 3 da sako ni.
Kwana 3. To yanzu kin san wasu, akwai wasu sauran ƴan uwanki da kin ka sani wanda abba su kashe su wa?
Duka duk sun kashe su, ba 'yan uwana a Sabon Birni.
To yanzu kina da ƴan uwa wani wuri?
Eh, can hanyar Malba Kaduna.
A kina da ƴan uwa. Ya kuke da waɗanda a can da?
Na ce muku ban da ƴar uwa, yaya ce kawai.
Ok, yayarki ce. Ita ɗaya ce a can da. To yanzu kenan wurin ta za a kai ki, wurin su za a kai ki ko?
Ni da kaina na san gidan.
To kina da kuɗin mota zuwa? Eh? Kina da kuɗin mota zuwa? Eh? Wagga za ta baki?
Eh.
To, Allah shi.
Salamu
Sunana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai, a Christian Human Rights Defender Gusau.
Ga wannan yarinya an kawo muku a wannan ofis ɗin, kasancewar tana cikin wani yanayi, ya an ka kawo muku ita? Ya an ka kawo muku ita?
Gaskiya jiya ƙarfe 5:30 Hisba sun kawo mana ita, tana cikin wani yanayi wanda yau da za ka kalle ta irin yanayin da an ka kawo ta jiya da ba za a ma iya gane ta ba. Saboda jiya an zo da ita cikin wani hali na ainihin ƙazanta da kuma gashi nan dai hankalinta kamar yana so kamar ya kau. To amma cikin iyawar Allah da kulawar ainihin shugabanmu, sai gashi kuma ya ba mu ita, an tafi da ita gida, an yi mata duk yadda ya kamata, saboda mun saba yin haka idan irin haka nan ta kasance.
A lokacin da kun ka je da ita gida, za ta labarta muku abubuwan da faru gare ta. Me ta faɗi muku?
To gaskiya gida ba mu samu wani cikakken bayani ba sai dai yau da safe.
Me ta ce muku?
Abin da ke faruwa, jiya bata samu an samu mana komi ba, amma yau da ta ɗan samu kanta hankalinta ya kwanta, an yi mata tambayoyi kuma ta ba da ansa gwargwado. Na farko dai ta ce ita ɓarayi ne suka kama ta, kuma ita 'yar birnin abin ga Sabon Birni ce. Sannan tana da iyaye, kuma iyayen nan nata ɓarayi suka kakkashe su. Daga ciki akwai ƙannenta, musamman ma ƙauna guda ce wadda aka ce ma Rabi. So kuma mun yi mata tambayoyi na cewa to tana da yanne maza, ta ce yannan maza guda biyu, kallon irin halin da sun ka samu kansu sun hirgita sun ta tahiyarsu suna Lagos, ita ɗaya aka bari.
Ta faɗi muku can halin da ta kasance hannun su 'yan bindiga ɗin?
Eh, lallai ta gaya mana cewa watan ta 3 can, kuma can ne ta samu wannan cikin wanda shike wurin bugunta kuma suka ɓarar da cikin, wanda da haka nan ne da lokacin da suka ɗaure ta ɗin nan tsawon lokaci, kuma sun ka ga cewa bari su sako ta, da Allah ya ƙaddari kwananta na gaba suka sako ta har ta samu kanta cikin gudu na ƙasa har ta kawo nan, wanda shike 'yan Hisba sun yi ƙoƙarin ganin ta, sun ka yi ƙoƙarin ɗauko ta su kawo mana ita domin mu taimaka mata kamar yadda muka saba mu hukumar Human Rights, idan irin waɗanga matsaloli sun kasance ga yara ƙanana ko mata ko gajiyayyu ko waɗanda ba su da galihu, mukan taimaka masu domin kulawa. To da aka kawo ta tana cikin halin jini ga kayanta, kuma aka yi ƙoƙarin tsaftace ta, wanda shike yanzu duk wanda ya kalli yadda an ka kawo ta jiya da yau ba ɗaya ba ne. To
A yanzu a matsayin ƙungiyar ku ta furta muku wasu daga cikin 'yan uwanta wanda ƙila za ku iya samun su?
Eh, akwai 'yan uwanta waɗanda ta furta, domin da safe bayan ta yi bayani ne shine shugabanmu ya ga cewa ya dace mu je ma'aikatan mata da ƙananan yara wurin kwamishina, ita ma a sanar da ita, saboda ita ce awo kwamishina Women and Children Affairs, wadda take ita ma tana kula da irin wannan abubuwa ɗin idan suka taso. Wanda shike mun yi ƙoƙari bayan shugabana ya tambaye ta kuma ta ba mu cikakken bayani, kuma abin da ta faɗa mana nan haka muka yi ƙoƙarin da muka je can Women and Children Affairs ta sanar da su haka, kuma aka yi mata tambayoyin 'yan uwanta, ta ce yanzu haka tana da ya guda wadda aka ce ma ainihin Tumba, wanda shike an mata tambaya ɗaya bayan ɗaya, aka ce tana da ɗiya, ita Tumba ta ce tana da ɗiya biyu, akwai Halliru, akwai Safiya. Sannan menene sunan mai gidan ita Tumba ɗin, domin ta yi mana cikakken bayani, ta ce sunan shi Usmanu Yaro mai sai da barkono a nan wanda yake kaiwa a Gadar Gayan. Insha Allah haka ta yi mana bayani, wanda shi tun 11 ma muna can Women and Children Affairs har zuwa yanzu ƙarfe 5 da wani abu da muka baro wurin, saboda tambayoyi da kuma ainihin kai da kawo da muka yi mun cimma ainihin matsaya.
Yanzu wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa ko hannun tata a hannun ita wannan antin tata?
To alhamdulillahi, dama tahiyar da shi shugabanmu ya ce a yi Women and Children Affairs domin su shigo ga lamarin, domin a ga cewa an yi mata, an kula da ita, domin mu mu yi haɗin gwiwa da su a je a kai ta asibiti a a'auna ta, a ga me an matsalolinta, saboda ko da Allah ya ƙaddara an tafi an kai ta, wata matsala ba za ta biyo baya ba. Amma in mun tabbatar da cewa an yi mata cikakken aune aune a asibiti, to insha Allahu za a kula da magungunanta da wasu suturu da muka buƙata a ɗan taimaka mata da kuɗin mota, wanda shike za a yi ƙoƙari a ga an hannanta ta ga ainihin wannan antin tata a mararraba.
Ga mai son, saboda irin waɗannan aiki na tawali'u da kuke yi, mutane da dama na son su isko ku su kawo maku koke ko kuma su kira ku ta lambar waya. Ina ofishin ku yake na dindindin?
Ofis ɗinmu na nan a Kambara Plaza, nan 'Yar Dole.
Garin Gusau ko?
Na insha 081 32 49 47 55.
To lambar wayar ku ha? To Muna godiya, Allah sa a dace.
Eh, insha Allah.